Rabbul arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
Wannan saƙo ne daga mita 93.1 Arewa Rediyo.
Domin samun ingantattun bayanai kuma a Murɗo Arewa Rediyo, tashar Hausa ta farko a Najeriya da ta ta'allaka wajen kawo muku labarai da dumi su, tattaunawa akan muhimman batutuwa, haɗi da labaran wasanni na gida da ma ƙasashen waje. Tashar da ke tinƙaho da miliyoyin masu saurare a kowace rana, tare da mutane sama da 542,908 da ke bibiyar shafinmu na dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook.
Yancin ku ne abubuwan da ke afkuwa a duniya.
Arewa Rediyo.
Arewa Rediyo. A ba ku tabbacin samun wannan yanci. Kai dai kasance da mita 93.1
Arewa Rediyo.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a yau ne shugaba Buhari zai kaddamar da sabbin takardun kuɗi na Naira a Najeriya. Ƙudurin masu buƙata ta musamman ya zama doka a jihar Kano yayin da gwamna Ganduje rattaba hannu a kai. Atiku da abokin takararsa sun fice daga wani taron muhawara na 'yan takarar shugaban ƙasa. A ƙasashen ƙetare, adadin waɗanda suka mutu sanadiyar girgizar ƙasa a Indonesia ya ƙaru zuwa 268. Duk waɗannan da ma wasu ƙarin labaran da ɗumin su na nan tafiya cikin labaran na barka da asuba. Mai saurarwa, salamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa wannan rana ta Laraba, 29 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1444 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 23 ga watan Nuwamba na shekarar 2022 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Yanzu dai a iya cewa jira ya kare yayin da shugaban kasa Muhammadu Buhari zai kaddamar da sabbin takardun kuɗi na naira 1,000, naira 500 da kuma naira 200. Gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele shine ya tabbatar da hakan yayin taron kwamitin tsara manufofin kuɗi na CBN na wata-wata a Abuja da aka yi ajiya. Emefiele ya ci gaba da cewa babban bankin ba zai sauya wa'adinsa ba na mayar da duk tsaffin takardun kuɗi zuwa bankunan kasuwanci domin musayar su da sabbin takardu. Sai dai kwamitin na CBN ya ƙara manufofin hada-hadar kuɗi zuwa kashi 16.5 daga kashi 15, yayin da duk sauran tsare-tsaren ba su canza ba.
To nan kuwa waɗansu kamfanoni guda uku sun yi nasarar shiga matakin sharar fage na cancanta kuma sun ba da kundin suna neman tafiyar da cibiyoyin tafiyar da harkokin kasuwanci na bai ɗaya da ke biranen Kano da Kalaba. Darakta janar na hukumar kula da harkokin zuba jari da kasuwanci har ma da kamfanonin gwamnati, Mr. Alex Oko, shine ya sanar da cancantar a wani taro da aka gudana a Abuja. Oko ya bayyana cewa ana sa ran masu zawarcin tafiyar da cibiyoyin za su gabatar da takardunsu kafin 2 ga watan Disamba na shekarar da muke ciki ta 2022. A cewar sa dai taron na sharar fage na ci gaba ne a ci gaba da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma hanzarta bunƙasa masana'antu.
Gwamna Aminu Masari na jihar Katsina ya zubar da hawaye a lokacin da yake gabatar da kudurin kasafin kuɗin shekarar 2023 wanda ya kasance na ƙarshe a wa'adin mulkin saga majalisar dokokin jihar. Kasafin kuɗin wanda ya kai naira biliyan 288 da miliyan 63, inda aka ware kashi 63.77 a matsayin na manyan ayyuka da kuma kashi 36.23 na tafiyar da harkokin yau da kullum. Babu wata masaniya kan dalilin zubar da hawayen gwamna, amma hakan ya zo ne a lokacin da yake bayanin cewa a jimillar kasafin kuɗin ya yi ƙasa da na kasafin shekarar 2022 da aka sake bibiya da kusan naira biliyan 34. Ya bayyana cewa an tsara kasafin ne domin kammala ayyukan da ake gudanarwa da kuma fara wasu manyan ayyuka da za a iya kammala su a cikin ragowar wa'adin gwamnatinsa.
To a Kano kuwa, gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya rattaba hannu akan kudurin masu buƙata ta musamman a jihar ta Kano na shekarar 2022 inda ya zama doka.
Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan amincewa da ƙudurin dokar a taron majalisar zartaswa na mako-mako, Ganduje ya bayyana cewa dokar za ta taimaka ƙwarai da gaske wajen tafiyar da masu buƙata ta musamman da kuma shigar da su cikin al'amura, har ma da samun musu ci gaba a jihar Kano. A cewar sa, dokar ta yi tanadin kafa ma'aikata da za ta kula da al'amuran masu buƙata ta musamman, inda ya kara da cewa dukkanin bangarori guda shida na masu buƙata ta musamman za su samu wakilci a hukumar. Ya kuma bayyana cewa idan aka kafa hukumar, za a bata dukkanin wani taimako da ya kamata domin ta yi aiki yadda ya kamata, daidai da yadda duniya ke tafiya.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da abokin takararsa Gwamna Ifeanyi Okowa sun fice daga taron da aka shirya na muhawara ga masu neman kujerar shugaban ƙasa a Najeriya. A wani sako da gidan talabijin ƙasa NTA ya wallafa a shafinsa na Twitter a daren jiya, an tabbatar da matsayin tsohon mataimakin shugaban ƙasar, inda ya ba da uzuri da wata matsala da ba za a iya kauce mata ba. Atiku a farkon wannan watan ya nemi abokin takararsa da ya wakilce shi a wani taron makamancin haka da Cibiyar Demokuraɗiyya da Ci Gaba CDD ta shirya. A watan Oktoba shi ma bai halarci wata muhawara da Women Radio ta shirya wa manyan 'yan takarar shugaban ƙasa a birnin tarayya Abuja ba.
To shi ko gwamna Dave Umahi na jihar Ebonyi ya roƙi gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike akan ya manta da batun ba da tallafi na yaƙin neman zaɓe ga jam'iyyar APC. Maimakon hakan, ya samar wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Bola Tinubu ƙuri'a mai yawa a jihar ta Rivers. Ya bayyana cewa APC ba ta buƙatar tallafi na kayan aiki, sai dai ƙuri'a daga jihar Rivers. Umahi ya bayyana hakan ne a ranar Talata yayin ƙaddamar da wani titi a ƙaramar hukumar Emohua ta can jihar Rivers. Nan za a yi tunawa dai Wike ya alkawarin baiwa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da takwaransa na jam'iyyar Labour Peter Obi tallafi na yaƙin neman zaɓe a jihar. Sai dai kuma gwamna Umahi dai ya nemi a tabbatar da ganin cewar an ba da ƙuri'a maimakon tallafin, inda ya bayyana cewa jam'iyyar ba ta buƙatar wani goyon baya a jihar ta Rivers da ya wuce samar da ƙuri'a.
A wani labarin kuma, daraktar yada labarai da fasahar sadarwa a hukumar kula da masu yau ƙasa hidima ta ƙasa NYSC Christy Uba ta karɓi ragamar jagorancin hukumar a matsayin mai sanya idanu kan harkokin hukumar. Wata sanarwa da daraktan yada labarai da hulɗar jama'a na NYSC Eddie Megwa ya fitar a ranar Talata ita ce ta tabbatar da hakan, kwanaki kaɗan bayan cire Muhammad Faɗa daga mukaminsa na babban darakta a hukumar ta NYSC. Tun farko dai an rawaito yadda aka sauke Faɗa bayan da ya yi shugabanci na tsawon watanni 6 kacal, bisa zarginsa da rashin iya aiki da kuma karya da kuma takardun karatu.
To idan kana ɗaya daga cikin masu dakon sakamakon bincike da gwamnatin tarayya take gudanarwa dangane da fasa gidan gyaran hali na Kuje da ke can birnin tarayya Abuja, to za a iya cewar burinka ya tabbata. Yayin da ministan cikin gida Rauf Aregbesola a jiya ya tabbatar da cewar an kammala cikakken bincike kan gaskiyar abin da ya faru sanadiyar harin da aka kai gidan gyaran halin, inda kuma ya ce ba za a fitar da sakamakon binciken ga jama'a ba. A cewarsa dai sakamakon binciken da aka gudanar zai kasance ne ga jami'an tsaro, kasancewar akwai waɗansu batutuwa na sirri da dama. Ministan dai da yake bayyana hakan jiya Talata birnin tarayya Abuja yayin wani taro da ake gudanar a birnin tarayya ta Abuja wanda ma'aikatar harkokin yada labarai da raya al'adu ta shirya, ya tabbatar da cewar an ɗauki dukkanin matakai da suka kamata ganin an kauce afkuwar irin hakan a nan gaba. Idan za a tunawa dai, waɗansu 'yan bindiga a watan Yuli na shekarar da muke ban kwana da ita sun fasa gidan gyaran halin na Kuje, wanda ya kai ga tsiro waɗansu 'yan tada ƙayar baya da dama.
Mai rikon mukamin shugabancin hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa Dauda Biu ya umarci jami'an hukumar da su ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyuka na musamman a faɗin ƙasar nan domin kamo masu karya dokar takaita gudu. Biyu ya bayar da wannan umarnin ne a wata sanarwa da jami'in kula da ilimin jama'a na hukumar BC Kasim ya fitar a ranar Talata Abuja, inda ya dage cewa dole ne a kama motocin da suke keta doka. Shugaban hukumar ya ba da wannan umarnin ne biyo bayan wani mummunan hatsarin mota da ya faru a hanyar Maiduguri zuwa Damaturu, wanda rahotanni suka ce afku ne sakamakon keta ka'idojin takaita gudu, inda mutane 37 suka mutu a hatsarin. Motocin bas.
Toyota guda biyu da wata motar Golf ƙirar Volkswagen sun ƙone, yayin da mutane 45 da ke cikin motocin suka rasa rayukansu da wasu suka jikkata.
Ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Ina matasa! Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira, suka amsa da babbar murya, suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na san zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Me kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
To madalla, barkamu da dawa daga sashen mu na talla. Za kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa a tsibirin Java na ƙasar Indonesia ya ƙaru daga 162 zuwa 268 a ranar Talata. Shugaban hukumar daƙile ibtilawi a ƙasar ta Indonesia shine ya tabbatar wa manema labarai hakan. Masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda suka tsira da rayukansu a cikin baraguzan gine-gine da kuma waɗansu da 'yan uwansu aka tabbatar da cewa sun rasa rayukansu, yanzu haka sun fara binne gawakinsu. Girgizar ƙasa dai mai ƙarfin maki 5.6 ta afkawa ƙasar a ranar Litinin. Haka kuma ɗaruruwan mutane sun raunata, yayin da waɗansu da dama ake fargabar sun makale a gine-gine da suka rushe da kuma zabtarewar ƙasa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Najeriya ta yi asarar naira tiriliyan 1.3 sanadiyar satar man fetur tsakanin watan Janairu zuwa Agusta na wannan shekarar kaɗai. Wannan dai ya fito ne a wani rahoto na kwamitin wucin gadi da Majalisar Dattawa ta kafa domin gudanar da cikakken bincike kan satar mai a ƙasar nan. Sanata Albert Bassey Akpan, wanda shine shugaban kwamitin, ya shaidawa manema labarai a ranar Talata cewa satar man fetur ya durkusar da yadda ake haƙo mai a ƙasar nan, kuma an yi sanadin asarar kusan dala biliyan 2 a bana kaɗai. Dan majalisar ya ce an rufe manyan wuraren fitar da kayayyaki sama da watanni 7 saboda fasa bututun mai da kuma satar mai. To sai dai ya ce babu laifi idan aka haɗa kai da wasu ɓangarori da ba na gwamnati ba wajen tabbatar da bututun mai, domin za a samu sakamako mai kyau.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙasar Saudiya ta aina hutun kwana ɗaya a faɗin ƙasar bayan da ta doke Argentina da ci 2-1 a gasar cin kofin duniya da suka fafata a ranar Talata. Wasan dai ya haifar da ɗaya daga cikin manyan abubuwan mamaki a tarihin gasar, yayin da Saudiya ta baiwa 'yan hamayya da suka fi yin fice mamaki. 'Yan kudancin Amurka dai sun kasance ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da aka fi so gabanin da aka tabbatar da cewa an yi wasanni akalla 36 wanda ba a doke su ba, yayin da ƙasar Saudiya ta kasance ta ɗaya a matsayi na 51. Ga ci gaban waɗansu labarin na harkokin wasanni.
A ci gaba da gudanar da wasannin gasar kofin duniya, ƙasar Faransa da ke riƙe da kambun gasar ta lallasa ƙasar Australia da ci 4-1, inda ɗan wasa Olivier Giroud ya samu nasarar jefa kwallaye guda biyu, wanda suka ba shi damar kamo tarihin ɗan wasa Thierry Henry, wanda ya fi kowane ɗan wasa a ƙasar Faransa jefa mata ƙwallo a raga, duk da cewa ƙasar Faransa ta rasa irin su ɗan wasa Karim Benzema, N'Golo Kante, Paul Pogba da sauran 'yan wasanni da dama a wannan gasar. Bisa ta yi ƙasa a gwiwa bayan da ɗan wasa Craig Godwin ya fara jefa musu ƙwallo a raga, suka warware ta hannun ɗan wasa Adrien Rabiot. Giroud ya ƙara ƙwallo, sannan ɗan wasa Kylian Mbappe ya ƙara ta uku kafin.
Giroud ya ƙara ta huɗu kuma a cire shi daga wasan, inda hannu guda kuwa jagoran 'yan wasan tawagar ƙasar Ingila Harry Kane aka bayyana cewa ya shirya tsab za a ɗauki hoton dunduniyarsa ta dama domin duba abin da ke damunsa bayan da suka buga wasa da ƙasar Iran da ci 6-2 kafin wasan da za su buga ranar Juma'a da ƙasar Amurka. Da ƙarshe kuwa an tabbatar da cewa ɗan wasan ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo mai shekaru 37 zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United nan take sakamakon raba gari da ƙungiyar ta da ɗan wasan biyo bayan tattaunawar da ya wadda a cikin ta ya bayyana cewa baya girmama mai horarwa Erik ten Hag sakamakon shi ma baya girmama shi, kuma ya ƙara da cewa babu wani ci gaba a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tun shekarar 2013. Ƙungiyar ta Man U ta gode wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo bisa irin ƙoƙari da gudunmawar da ya ba su tun wancan karin har zuwa yanzu. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa ranar yau Wudil da ke jihar Kano da Dutsen jihar Jigawa da Tauri da ke jihar Bauchi har ma da Zariyan jihar Kaduna za su kasance cike ne zafin rana da ɗumi akan ma'aunin Celsius 38. Yayin da idan muka leƙa yankin kudu, Asaba da ke jihar Delta zai kasance cike ne zafin rana akan ma'aunin Celsius 29, da kuma Umuahia da ke jihar Abia da Ikejin jihar Lagos za su kasance cike ne gajimare da cida akan ma'aunin Celsius 28 da 31. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Libreville da ke ƙasar Gabon zai kasance cike ne cida akan ma'aunin Celsius 29, yayin da Bissau da ke ƙasar Gini zai kasance cike ne zafin rana akan ma'aunin Celsius 32.
To mi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya ma kafin mai sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar a yau ne shugaba Buhari zai kaddamar da sabbin takardun kuɗi na naira. Ƙudurin masu buƙata ta musamman ya zama doka a jihar Kano yayin da gwamna Ganduje rattaba hannu a kai. Atiku da abokin takararsa sun fice daga wata muhawara ta 'yan takarar shugaban ƙasa. A ƙetare ko adadin waɗanda suka mutu a girgizar ƙasar Indonesia ya ƙaru zuwa mutane 268.
Duk wanda ka gani a inuwa ta rana ya biyo, duk wanda ka gani a inuwa ta rana ya biyo, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. To madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, Kolawole Omoni shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.